Ba wata mara kunya. Kaf TikTok na nuna muku yatsa. Wallahi babu wata wacce ta isa ta in yi haka ta yi min haka, ƙarya ne. Ai ga ni a kanan na rantse da Allah akwai macen da na rayuwa da ita a can baya, in na taɓa ganin ta kalli gabas Allah ya tsine min albarka. Duk abin da kuka ga ba mu yi magana akan sa ba, ba ƙarfin mu yayi ba. Kawai an girma ne yanzu. Wallahi lidancin karuwai ba ƙaramar masifa ba ne. Ta ina kike tunanin karuwai za su ji maganar malamai? Ba su ji ba sai ni. An bazama an tafi gona ana ta noma, ana ta haɗa, ana roro ne da dukiya.
Wata noma.
Yawwa, sabga ce duk ana ta neman dai wannan business dai ana so dai ana can ana ta azabtar da halittun da Allah ya yi wajen sai an riƙe iPhone 16. Ke ni fa ina ƙara bawa hukumar Hizba haƙuri da ta dawo cikin lamuranmu. Dan Allah dan Annabi a zo a ceci al'ummar jihar Kano da ƙananan yara. Har yanzu fa ba su sadu da ba, gashi fa ana fitar da bidiyoyin amma har yanzu wata yi take tana tura a samarin.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to
Gaba da chatting kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce dan Allah kun gani ma ina.
Sun min magana a waya.
Ka zama abokin gaba.
Suka neme mu.
Na je na ci wani
Cutar wannan ba. Dai abu
like.
Amma a
Mun rabu tukunna mun.
Matakin da zai ƙara.
Wallahi in suka yi gaba ɗaya ba su da siffa da aladu. Ba ku da siffa da aladu. Dan da na ga mace ta yi wannan bunzunzum din, kin zuba wannan, kin saka nel ya kai wata 2 a jikinki. Ke ba sunanki Joseph ko wani abu ba, ke ga ki kuma wai kina biyarin da suna Amina. Allah ya isa tsakaninmu da ke. Kowaye wa in na rantse da Allah akwai macen da na rayuwa da ita a can baya, in na taɓa ganin ta kalli gabas Allah ya tsine min albarka. Ba sharri na mata ba. Amma ba wai ina yi ne saboda wannan ba, kawai ina yi ne saboda a gyara, saboda sun fi kowa aibata mutane. Ba za mu zuba ido mu kalle ku ba. Bakin ku ne duk abin da kuka damar faɗa shi za ku faɗa, haka mu ma duk abin da muka ga damar faɗa. Ba wata mara kunya. Kaf TikTok na nuna muku yatsa. Wallahi babu wata wacce ta isa ta in yi haka ta yi min haka, ƙarya ne. Ai ga ni a kanan nake. Ku zo ku yi magani na.
To gashi muna live, wasu sun ce wai kadda yi hayaniya da ka zo da kumfar baki da kake yi ka sa a saki naka, sannan kuma wanda ake turo maka
Ina jin ki.
suna nufin ka sake su a baka kuɗi ko kwa yaya, tunda an ce in za a saki kuɗi ake bayarwa.
Wayanda suke tura min za su yi ne. Bari in fara miki da wayanda suke tura, wanda kin je kun yi iskancin ku da namiji, kin tura masa ya baki kuɗi, shi kuma ya zo yana threatening in life ɗinki saboda yana buƙatar kuɗin sa ya dawo. Sai a ce in kika ki yayyai kika ki, sai a neme ni, sai a ce ai ni an ga mu muke kafa kafa a TikTok, sai a kira ni. Akwai ina da chatting ɗin da mutumin da in na kunna miki voice note ɗinsa ba kalar zagin da ban mai ba. Shi sai an bashi miliyan kaza, shi sai an yi kaza. Na ce can ya je su karata da wacce ta yi abin. Yawwa.
To amma kuma an ce mafi yawan 'yan matan TikTok ɗin da ake gani, kaso 99 cikin 100 ba 'yan Kano ba ne. Ya gaskiyan maganar take?
To, ai ita Kano kin san shashirgici. Gari ne an ce garin da ba Kano ba dajin Allah, haka miki. Duk baƙi ne sun zo sun addabi jama'a. Sun gurɓata. Dole malamai fa su tashi tsaye. Ko lokacin da aka kai mu gidan yari ake cewa kaza kaza. Ai sabga ce ta suna son su gyara rayuwar wannan ɗinsu. Wai ya za a su zo su zuba ido sun zuba yabanya ƴaƴansu ƙanana, wasu tsinannu ga falallu ƴaƴan ƙauye sun zo suna wulaƙanta musu da'awarsu. Ta yaya? Kuma wai a ce wai malami ya fito magana, wata karuwa ta fito ta aibata malamin nan. Kin ga ai lamari bai ba. So dan haka muna gaya muku duk abin da kuka ga ba mu yi magana akan sa ba, ba ƙarfin mu yayi ba. Kawai an girma ne yanzu. Idan ana girma a TikTok mun girma yanzu, ya kamata a ce mu ma mun dan wannan, sai dai mu zuba ido mu gani. Kuma masu
To yanzu ku da kuka girman kamata yayi ai a ce kun kafa wani kwamiti, zan ce wata ƙungiya kenan da Hausa, da za ta dinga ladabtar da su 'yan TikTok ɗin. Misali kai ka je Hisba ka samu tunda kana da say akan abubuwan da suke faruwa, kuma gashi ana ta turo maka wannan, a turo maka wannan.
abubuwan da suke faruwa, kin san dama an ce da ɗan gari akan ci gari ba.
Eh, sai ku samu ku kafa ƙungiya.
Wallahi lidancin karuwai ba ƙaramar masifa ba ne. Tun da kika ga Malam Aminu Daurawa ya yi hoda halayenmu daga mazan har matan, wallahi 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 Allah kenan, shugabantar karuwai masifa ne. Ka ce wai kana son su da daidai, su fa ba sa yin abin da ba daidai, su fa duk abin da suka yi fa daidai suka yi. Ta ina kike tunanin karuwai za su ji maganar malamai? Ba su ji ba sai ni? Wa zai biya ni? Idan gyara musu zama za a yi, A ɗauke ni aiki ba shege shi ya san makwantar shege, na san yadda za a yi aladabtar da su. Ai in ba su ji bari ba sun san yadda za su yi su ji wowo. Amma ni dai yanzu ba zan iya shiga tagomashin karuwai ba, a zo lamari duk ya zo ya min ba daɗi, ba zan iya ba. Kuma gaskiya mu dai celebrities ɗin ba kuma na adalci ba da kuke yin bidiyo kuke sawa, saboda wannan bidiyon da kuke ku kuna da business ɗin kuna siya da kuɗin ku. Su wa'annan da suke a gida ba kyamara ake ɗora musu ba, ba standard celebrity ba ne, din sun zo gaba ɗaya sun wulaƙante, sun rikice, sun ga kuna ta sakin wannan. Kowace yanzu in ka kira ta ba ta gari. Dan TikTok ɗin ma da ake na nishaɗi, duk wacce a kaso 100 in ka kirawo kaso 90 duk ba sa nan. An bazama an tafi gona, ana ta noma, ana ta haɗa, ana roro ne dai da dukiya.
Wace noma?
Yawwa, sabga ce duk ana ta neman dai wannan business dai, ana so dai ana can ana ta azabtar da halittun da Allah ya yi wajen sai an riƙe iPhone 16. Wace iriyar masifa ce rayuwa gaba ɗaya an ke. Ni fa ina ƙara ba wa hukumar Hizba haƙuri da ta dawo cikin lamuranmu, dan gaskiya tufkar da kuka yi ta baya warware ta fa ake fa, an fa kusa zuwa kitsan ƙarshe fa. In ba ku tsai da karuwan ba za su lalata lamarin nan har ga Allah. Shine dai ni dai fatan da nake, dan Allah dan Annabi a zo a ceci al'ummar jihar Kano da ƙananan yara. Inda ku ɗauko gyaran nan a zo a ƙarasa shi, in ba haka ba matsala za a samu. Duk tarbiyyar nan da kuka yi da wa'azuzzukan da kuka yi da tare-taren da aka dinga yi, wallahi zai zamto a banza, saboda in kun ce kun yi banza da mu yanzu fa abin gaba yake. Har yanzu fa ba su sadu da ba, gashi fa ana fitar da bidiyoyin, amma har yanzu wata yi take tana tura wa samarin. To wata ta tura wa ƙawarta, ita ta san mu'amalar su da ƙawarta.
Kamar yaya wata ta tura wa ƙawarta? Mace ta tura wa mace ƴar uwarta tsiraicin?
Iman ai dama abin ai akwai ƴan ƙunar baƙin wake, akwai ƴan buɗe ƙunar baƙin wake, ƴan fir'auna zalla. Su wa'annan ƴan fir'auna zalla su ne wa'anda suke haɗuwa mata da mata su ta shi'unin lamarurrukan rayuwarsu. Su kuma wasu matan kuma ga matan kusan yanzu duka suna sunan nan uku ba wanda aka bar su a baya, mace da mace, mace da namiji, namiji ya bi bayan mace. Kai ya astaghfirullah wa atubu ilaik. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan musiba.
Amin summa amin. So kai da Aisha Najamu meye a tsakaninku, kuma a gidan iyayenta take in ji wasu ko kuwa? Kuma tare kuke kwana kuke tashi ko kuwa, sabida ana ganin posting ɗinka da sassafe a gidanta.
To
To menene gaskiyar lamarin?
ku wayannan wayanda kuke wannan tambaya, tambaya ce ta fito daga live ko suke tambaya.
Eh.
So ku kuna abu ne, ni wallahi bana sa su a lissafi da ƴan comment da masu irin live ko kai bidiyo kai magana akai, saboda ku abin da kuke bi ba ku da ra'ayin kanku, kuna yi ne saboda wani interest naku, ba kwa son a gaya wa wani gaskiya. Mu sai mun faɗi gaskiya, duk wanda ba a gidan iyayensa yake ba wallahi yayi asara. Dan haka Aisha tana zaune ne a ƙarƙashin iyayenta take zaune, tana zaune tare kuma da ƙannanta. So kin ga ba no need ba a zauna ana wani cewa za a zauna ana wannan. Aisha ba kalan masifar da ba a ja mata ba, amma har yanzu tana zaune a ƙarƙashin iyayenta da magabatanta da ƴan uwanta. Saɓanin waɗanda suka ja mata masifar suke cewa ta ga masifa ta sai da odar ta yi, amma gashi Aisha har gobe murhunta yana fitar da wuta. Wasu kuma sun bar mahallin nasu da suke tunanin cewa su za su sa wasu su wulaƙanta, saboda Allah ya ba su wata dama ta social media, sai Allah ya dankwafe su ya rufe su, sai suke yin abun ba a magana ba a ta su. Sannan kuma Allah ya wannan tozarcin da suke wa ɗan adam na sai wane ya tafi karuwanci, sai yayi zaman dadiro, sai me, sai sun kuma Allah ya pushin ɗinsu zuwa barikin, suka fita a idan duniya, aka tabbatar da sun fita ɗin, sun bar sun ma ba inda suke, ba uwa ba uba ba ɗa ba jika, an fitar da tsiraici, an fitar da nan, an fitar da ina.
Wasu suna tambaya wai meye tsakaninka da Aminu BBC, wai ana ganin kaman kuma kuna ɗan keɓewa ne daga live.
Wai Aminu BBC. Okay, Aminu wanda muka je gidan wannan da shi, tare muka je gidan yari da shi wancan karan da muka yi aka yi rigima, ba ni da wata alaka da shi, sai a gaisa a yi wannan kawai dai.
Eh.
Shi dan ya zama dodo ne, dan hau ne, duk wata wacce take ji da ƙaramin hau ɗinta wala ba za ta iya da Aminu ba. Ƙaramar yar iska ba ta Aminu BBC. Ke kin kai shegiya ma sai kin kai babba za ki je ki kara da Aminu BBC. So Aminu BBC muna gaisa da shi, saɓanin mun yi wannan kes ɗin da aka yi wancan shekarar. Kuma daga nan ina tunanin saboda tsabar mu dai Allah yana kishin mu, gashi nan dai da muka je su ɗayan nan Allah dai ya ƙara kare mu, ba mu zo mun yi kuma lokacin da muka yi mun fito mun yi nadama kuma mun ba wa malaman mu haƙuri, saɓanin yanzu wasu kyasa-kyasai da suke faruwa.
Kwana-kwanan nan ana ganin yadda 'yan matan Kannywood suke gwangwajewa da motoci na alfarma. Saɓanin yadda su mazan zaka ga ba sa hawa irin motocin nan, zaka ga kuma Wani ma ya riga mutum shiga sana'ar amma yake da motar. 'Yan TikTok ɗin ma zaka ga daga mace ta fara sai ka ga ta ɗaukaka lokaci ɗaya. To wai shin me sirrin wannan ɗaukakar tasu ne?
So shi wannan abun da yake faruwa dama kamar haka ne. Zaki ga mace tana da saurin karɓuwa a cikin abubuwa saboda Allah ya sako su ne masu rauni, mu kuma mazan sai Allah ya sako su da kyautatawa matan. Ɓangare biyu ne, ko dai sana'ar ta ce take bata ko kuma halittunta ne suke bata. Menene halittunta? Zaki ga matan yanzu ga su nan kowacce tana ta wannan, wata business take, wata iya fim ɗin take, ke wata ba ma aikin take ba, wani iya TikTok ɗin kawai take ma yar fim ɗin ce, amma kuma sai kiga kuɗin ki rasa kamar haƙo su take saboda yan take ɓannatar da su. Su abubuwan su ni kaina yanzu kika ce in miki fashin baki har ga Allah akan wayannan bayin Allah, ban san ta ina zan fara miki ba, sai dai kawai na san akwai wanda suke neman na halak ɗin su, ina da su tabbacin su. Yanzu kamar Aisha, an Aisha dai, Aisha ta Aisha na Jamu ta tsokane wa mutane da dama ido, musamman a wayannan ƙazaman, ta tsokane musu ido.
Wace Aisha kenan?
Ba kalar test ɗin da ba su faɗa akan ta ba.
Ko suna ganin ko ta fi su wani abu ne da su ba su da shi.
Wallahi shi ta fi su. Aisha ba tun yanzu ba, Aisha da tun da na san Aisha da mota na santa da ɗaukakar ta na ganta, kuma har gobe tana kan ƙadaminta tana yi rayuwarta. Kai akwai wanda suka dinga hayo motoci ma saboda a ce nasu ne saboda Aisha. Akwai wanda suka dinga abubuwa saboda Aisha. Sorry ke kin yi bala'i, ba kowace ƙazamar yarinya take ce take yin Aisha na Jamu ba wallahi. Aisha darci
To ga wasu sun ce wai ko dai kai yaron Aishan nan ne ya
shine mana, yaro ne, yaro ai ba laifi ba ne ba. Ai kai ai ni gaba ɗaya a rayuwata in kuka tabbatar da ni kun san cewa ni ba maƙaryaci ba ne. Tun farko inda nake nuna muku wallahi tallahi live ɗina fa nake nuna muku har gobe. A Daidaita Sahu fa ta kawo ni yanzu kuma ita za ta maida ni. Ni ba fake life nake ba, ƙarya ne. Duk abin da kaga na yi Allah ne ya nufa zan yi shi tun ban kai matsayinsa ba kuma Allah ya kai ni. Dan haka zama a ƙarƙashin mace ko ita take mun ko ba ita take mun ba, ba komai, alkhairi ne. Dai da alkhairin ne shi yasa muka ɗauki wannan time ɗin da ita. Inda sharri ne da tuna an rabu, tunda ai muna ganin yan barikin gasu ne da suke wanyewa. A dai dawo gidan iyaye dan Allah yan bariki ku daina tafiya yawon barikin nan, ku da ku zauna da iyayenku tsakani da lillahi wa rasuli, ku daina ɓoye usulunku, ku daina ɓoye iyayenku, ku daina wannan ƙarshen fa abun fa. A yanzu da nake wannan program ɗin fa zan iya mutuwa. So kabarin nan fa ku dinga tuna fa darajar iyaye fa, wallahi ina ba ku shawara ta.
To a ƙarshe wani jan hankali za ka yi ga 'yan TikTok, ga wanda ma ba 'yan TikTok ɗin ba suna gefe suna shu'unin su?
Suna tunanin za su shigo su baje kolin su, da wacce ta zo da wacce bata zo ba, da wanda ya shigo da wanda bai shigo ba, magana guda ɗaya ce.
Eh.
Ta farko dai zan gaya muku ji tsoron Allah. Su kuma wayannan wayanda abun nan ya faru da su na san suna nan cikin baƙin ciki da nadama. Kun fitar da abin, an fitar muku da abin da kuɗin da aka baku bai taka karya ya karya ba saboda yunwa, nuna masifa. Ba ta mace za ta fito ta kalli ido na ta ce min wai wai ɗaukar wayar ta aka yi aka tura ko bata sani an mata ba, na tsinkawa mace mari wallahi. Ku kuma masu son a saki nawa update din, duk wanda ifasa sakin update ɗina Allah ya isa tsakanina da shi. In dai yana da shi bai saki ba, Allah ya wulaƙanta rayuwarsa. Ni ma kuma ina da na kowaye, kowace kowaye. Ƙarya ne wai a ce wai ana da wai wai update ɗina wai wai an ƙi wai a saki wai saboda wai a hannun wasu tsinannu ya zo. Uwarku duk wanda yake da shi ya saki. Allah ya tsine muku in kun fasa. To ni iskanci nake? Ni bai da kasan gaba ɗaya gani nan dai tafiya ma nake. Wal ni duk in asab ga irin wayannan oda fara oda fara ne duk ba wani wannan ɗinsu nake ba. Ku dai ku sauka lafiya. Uwar me ake cewa ta hau kura, amma ban ba dai ni ba.